Ana son a sanar da ku Allah, a sa muku littafin tauhidi. Saboda haka ku kiyaye, littattafan fiƙihu ba littattafan sanin Allah ba ne. In ana magana ilimi, littattafan sanin bautar Allah ne. Littattafan tauhidi su ne littattafan sanin Allah. Shi yasa ga su nan zankama a cikin zaurukanmu duk a ƙasar nan, sun haddace Muktasar, sun haddace Iziya, sun haddace Risala, saboda tsawon shekaru suna karantawa. Amma da ya tashi sai ce, "Dan Allah dan Annabi, wannan lafazi shirka ne." An jima kaɗan sai ka ga ya durƙusa a wani. Bai samu isma ba. Saboda me? Saboda littafan da yake karantarwa littattafai ne na bautar Allah, an tsallake littattafan sanin Allah. Shine ka ji wancan alkali Bashir Sambo, lokacin nake gaya muku 1984, a nan Center for Islamic Legal Studies, ga manyan malamai fa da suka san littattafan fikihu irin su ainihin Malam Muhammadu Bello Daura suna zaune. Bashir Sambo ya miƙe a tsakiyar mu yana cewa yana nasiha ga al'umma sai hankali da tauhidin Risala don ba shi da kyau. Amma ba wanda ya ce yana sukar fikihu, saboda me? Ya soki tauhidin Risala. Amma sai ga Bashir Sambo kafin ya rasu shine kai mu gidan Sarkin Zazzau, muna sallar Juma'a ƙarfe 9. Da aka zauna ana magana, me ya ce? Idan wannan sunna ce, ita kenan sunna, ita kenan sunna. Shi kuma ko ɗaya baya yi. Shine za ku ji a ƙasar nake faɗi, nake cewa za ka ga haɓa shi kamar dutsen guga, tun da yake bai taɓa aje gemu ba, askewa yake pet, sannan wandon shi take shi yake yi. To abin da za ka ce yanzu, wannan alkali ne har ya kai kimma mafi ɗaukaka ta alƙalanci, amma bai san Allah ba. Amma an ka zauna zai karanta ma Risala, zai karantar da kai Iziya. Saboda haka Ahlus Sunna sai kun karantar da mutane littattafan tauhidi alƙudama, Kitabut Tauhid na Ibnu Khuzaima, na Ibnu Manda, Kitabul Iman na Ibnu Taimiyya, Kitabul Iman na Ibnu Manda, littattafan tauhidi, littattafan aƙida, ku karantar da su. Sannan ku ba da muhimmanci game da sanar da su akhbaru salaf. Yana da alaƙa game da tarbiyyar 'ya'ya, yana da alaƙa game da tarbiyyar mutane. Mutane su san akhbaru salaf. Ku duba wani littafi, shekaran jiya na leƙe-leƙe a maktabar nan tamu jama'a, na gan shi. Wannan littafin jama'a, tun lokacin da na saye shi na karanta shi tun muna Saudiya lokacin, gashi, Siyaru Salafi Salihina. Kun ga wannan littafin? To babu shakka zan iya ce maka kusan ya fi Siyaru Alamin Nubala daɗin karatu, domin wanda ya shi mutaƙaddimi ne jiddan akan Al'imamu Zahabi. Ya rayu ƙarni na huɗu a na biyar zuwa ƙarni na huɗu zuwa na biyar. Gashi nan, wane ne? Kawwamu Sunna, Al-Imamul Asbahani, Al-Imamul Hafiz Abul Qasim Ismail ibn Muhammad ibn al-Fadl al-Asbahani. Gashi mujalladi huɗu ne. Gashi Siyaru Salafi Salihina. Shehu Usmanu a cikin littafin shi, ƙarshe ƙarshen littafin shi wannan Tamyizul Muslimina min al-Kafirina, me yake cewa? Ya ce kuma a ba da muhimmanci game da karatu da sanin tarihin salafus salihin. Abin da ya sa duk na tattaro mana waɗannan abubuwan jama'a, saboda wannan yana daga cikin kuskure da aka yi mana, burin burin ne aka yi mana kanka da borin yaudara. Shine me? Sai ta karantar da ku Iziya, Askari, Muktasar. Ita Risala fa da za a karantar da tauhidinta ya isa a san aƙidar salaf a jimillance. Amma galibi ku dubi Gumari ma da ike ƙin aƙidar salaf ya kai mai matuƙa, da ya zo zai sharhin littafin me yayi? Sai datse ta. Alƙali Abu Muhammad Abdul Wahab da ya zo ya yi sharhin wannan Risala jama'a, sharhi kamil muna da shi a makarantar nan, wanda zaka ji mai Askari yana cewa akan haka ne Abdulwahab yake, akan haka ne Alqadi Abu Muhammad yake. Wannan malamin kusan diltafan shi muna nan da su a makarantar nan, su Utubiya, su duk muna da su. To yayi wa Risala sharhi, cikakken sharhi. Wallahi jama'a, ni kaina da ina ɗaukan ya rinka sauya wasu abubuwa a muƙaddima, ashe malamin salafi ne. Amma ƙiyayyar da Malikawa suke wa aƙidar Risala ta sa sai suka je suka lalata sharhin nashi.
Sai da su Mashhur suka zo suka bayyana wannan, suka tonan asirin wannan a cikin littafin da na zo muku da shi ran nan da nake ce muku zan sa muku karatun shi, Masailul Aqida allati qarraraha al-A'immatul Malikiyya. A muqaddima suka faɗi, suka ce gashi nan Malikiya sai da suka koma, in ma aka samu wani salafi a cikinsu ya tabbatar da aƙida mai risala, sai su koma sai su corrupting, su lalata littafin. To amma ba wanda zai lalata magana akan zakka ko aure ko sallah da ke cikin risala ko Izziya, wannan ya yi mishi daidai.